Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Litini 3 ga watan Janairun shekarar 2022. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Yusuf da kanin labarai.
Ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula a ƙasar Sudan tun bayan juyin mulkin soji. A Iran kuwa ana ci gaba da hallaka 'yan ta'adda. Dangantaka na ƙara tsami tsakanin Amurka da Rasha.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya na zargin majalisar dattawa da shigar da ƙarin wasu abubuwa cikin kasafin kuɗin bana, kuma bayan ya riga ya rattaba hannu a kai, to sai dai ita kuma majalisar na cewa.
Abin da muke kullum a majalisa shine mu mukan kawo abubuwan da mutane, al'ummomin da muke wakilta suke nema ne a take.
To, ko me yasa rundunar sojin ruwan Najeriya ta yi gargaɗi game da yawan sace man fetur na Najeriya?
Abin da yake faruwa shine akwai 'yan kalilan daga cikinmu da suke haɗa baki da wayannan mugayen mutane da ke fataken mai da wayansu ayyuka marasa daɗi a tekun ƙasar nan.
Kamar kowace ranar Litini, yau ma za a ji shirinmu na Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkan ku da asuba, ta da fatar an wayi gari lafiya. Jami'an tsaro sun kashe mutane biyu yayin zanga-zangar adawa da mulkin soji a Sudan a jiya Lahadi, a cewar wani kwamitin likitoci. Wannan ya kawo adadin mutuwar mutane 55 a zanga-zangar da ake yi tun bayan juyin mulki na ranar 25 ga watan Oktoba, a cewar kwamitin likitoci na Sudan. Kwamitin ya ce mutumin na farko ɗan shekaru 20 ne, kuma ya mutu ne sakamakon rauni da ya samu a kansa a babban birnin ƙasar na Khartoum, yayin da mutum na biyu ya mutu sakamakon harbin bindiga a ƙirjinsa a birnin Omdurman. Har yanzu jami'an tsaro ba su ce uffan ba game da mutuwar da aka bayyana. A halin da ake ciki, Firaministan Sudan Abdallah Hamdok a jiya Lahadi ya ce zai yi murabus, ƙasa da watanni 2 bayan mayar da shi kan mukamin nasa a wani ɓangare na yarjejeniyar samar da gwamnatin Gambiza tsakanin soji da kuma farar hula. A wani jawabi da ya yi a gidan talabijin, ya ce ana buƙatar tattaunawa ta kud da kud domin cimma sabuwar yarjejeniya ta kan batun miƙa mulki ga tsarin demokuraɗiyya a Sudan. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun ce sun kashe 'yan ta'adda guda shida a wani musayar wuta da aka yi a kudu maso gabashin ƙasar, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwar wasu jami'an tsaro guda uku. Sabon faɗan na baya-bayan nan a birnin Balochistan ya ɓarke ne a kusa da wata maɓoyar mayaƙan da ke kusa da wani ƙauye da ke tsakiyar lardin, kamar yadda jami'an tsaro suka bayyana a yammacin ranar Asabar a shafin suna Spa News. Birnin na Balochistan da ke da iyaka da Pakistan da Afghanistan wuri ne da ake gwabzawa da gungun masu fasa kwabri da kuma masu neman ɓallewa daga tsibirin Baloches da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Rahotanni na mujallar Spa ya ce an kashe 'yan bindiga shida tare da raunata wasu biyar, yayin da jami'an tsaron Basij guda uku da ke da alaƙa da jami'an tsaro suka mutu, amma dai ba a sanar da kama wasu mutane ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. Shugaban Amurka Joe Biden na shirin tattaunawa da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky domin tattauna hanyoyin kwantar da tarzoma da kuma shawo kan matsalar ci gaba da jibge sojojin Rasha da ake yi a gabashin Ukraine.
Babu wata nasara da shugaba Biden ya iya samu akan tattaunawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin domin janye dakaru kusan sama da 100,000 da aka girke su a bakin iyakar Rasha da tsohuwar jamhuriyar Soviet. Duk da cewa jami'an Amurka ba su imani da cewar Vladimir Putin na iya yanke shawarar mamaye Ukraine ba, shugaban Amurka da na Rasha sun yi wata ganawa ta wayar tarho ta tsawon kimanin minti 50 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda shugaba Biden ya sake gargaɗin shugaba Vladimir Putin cewa Amurka da ƙawayenta na yammaci za su kakaba wa Moscow takunkumin karya tattalin arziki muddin Putin ya kai hari kan Ukraine, duk da cewar Biden ya nuna cewar za su iya yin amfani da ƙarfin soji idan har buƙatar hakan ta taso.
To an jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda wata sabuwar takaddama ta sake kunno kai game da kasafin kuɗin ƙasar na bana, inda shugaba Muhammadu Buhari ke zargin 'yan majalisar dokokin tarayyar ƙasar da shigar da wasu sabbin abubuwa cikin kasafin kuɗin ba tare da aunawa ba. To sai dai ita kuma majalisar dattawa cewa take bukatun talakawa suka sa ta yin hakan. Madina Dauda, gare ki.
Shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kasafin kuɗin shekara 2022. Yin haka yana nufin cewa za a iya fara aiwatar da kasafin a wannan wata na Janairu. To sai dai ya koka akan abin da ya kira cushe a kasafin kuɗin har na ayyuka 6,576 da majalisar ta amince a cikin kasafin.
An increase in the overhead budgets of some MDAs is particularly worrisome.
A nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne yake cewa bai ji daɗin yadda majalisar ta yi ƙarin yawan kuɗin wanda ake sa ran kashewa a kasafin kuɗin na bana ba. Ya nuna cewa an ƙara fiye da naira biliyan 735.8 ba tare da ba da wata hujja ba. Shugaba Buhari ya ba da misali na ƙarin da aka yi a kuɗaɗen hukumomi da ma'aikatun gwamnati da kuma na ƙananan ayyuka. To sai dai shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan ya ce akwai ƙwararan dalilai da suka sa majalisar ta yi ƙari a kasafin kuɗin.
Mu 'yan majalisa tunaninmu wani lokaci yakan dan saba da yadda ɓangaren zartaswa suke tunani. Yau idan misalin aka yi hanyar dogo ko kuma a ɗauki Kano Maiduguri Road, wannan major highway ne daga Kano zai tafi har Maiduguri. Talaka wataƙila har ya gama rayuwarsa ya koma ga Allah, wataƙila a wannan yankin ba zai hau wannan hanya ba. Amma idan aka ɗauki bohol ko tuka-tuka aka je aka kafa a ƙauyensu, zai samu ruwan sha kuma al'umman nan za ta amfana da abin da gwamnati ta yi. Saboda haka abin da muke kullum a majalisa shine mu mukan kawo abubuwan da mutane al'ummomin da muke wakilta suke nema ne a take. Wannan an ce sai gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi tunani na aje a yi babban ma'aikatar ruwa kafin su samu ruwan sha, to ba samu ruwan shan ba.
A nashi nazarin, ƙwararre a fannin tattalin arziki Shu'aibu Idris Miƙati yana mai ganin ya kamata majalisa ta riƙa sara tana duban bakin gatari.
Tashin hankalin nan ba wai na shugaban kasa ba ne kawai. Duk wani wanda ya mallaki hankalinsa dole hankalinsa ya tashi akan wannan ƙare-ƙare. Farko dai annobar nan da ta addabi ɗan adam, wato cutar corona, ba ta tafi ba, kuma a kullum wata sabuwa ma take fitowa. Idan ka yi kasafin kuɗinka akan dala 62, anya an yi natsuwa, an yi amfani da hankali, an yi amfani da alƙaliman hangen nesa da ake ganin farashin man nan ba lalai ba ne ya tsaya a kan inda yake yanzu kamar dala 75 kowace ganga? Kuma hajiya, dole sai mun rinka tunani, mu rinka sara muna duban bakin gatari. Kowane ɗan adam yana da sha'awan ya tanadin gobe. A ƙasar nan yanzu a ce muna sai da gangan mai kan dala 75, kuma mun ɗauki dala 62 mun kashe, to me muka aje ma 'ya'yanmu ko jikokinmu ko ta taɓa kunninmu?
Baya ga ƙarin ayyuka 6,576 da majalisar ta yi a kasafin, an samu ƙarin naira biliyan 735.8 wanda ya tashi daga naira tiriliyan 16.3 da shugaba Buhari ya miƙa wa majalisar zuwa naira tiriliyan 17.1. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Prime Naftali Bennett ya faɗa a jiya Lahadi cewar Isra'ila za ta ba da kashi na huɗu na rigakafin COVID-19 ga mutane masu shekaru sama da 60 da ma'aikatan lafiya, yayin da ƙasar ke fuskantar ƙaruwar nau'in Omicron. A makon da ya gabata, Isra'il ta amince da kashi na huɗu na allurar rigakafin Pfizer da na kuma BioNTech suka ƙirƙira. Wannan shine zagaye na biyu ga mutane da ba su da garkuwar jiki mai ƙarfi da kuma tsofaffi da ke zaune a gidajen kulawa da su. Yanzu muna da sabon salon kariya, in ji Bennett a wani taron manema labarai da aka watsa ta gidan talabijin. Ya ƙara da cewar babban jami'in kula da lafiya na gwamnatin Isra'ila, wanda ake buƙatar amincewarsa don faɗaɗa yaƙi da wayar da kan jama'a, ya sanya hannu a kan sabon matakin. Isra'ila za ta sake zama jagora a yunkuri na rigakafi a duniya, a cewar Bennett. Tun da farko, Darakta Janar na ma'aikatar lafiya, Nachman Ash, ya ce Isra'ila za ta iya samun rigakafi mai yawa yayin da cutar Omicron suke ƙara hauhawa. An dai amince da ƙwayar magani ta Molnupiravir antiviral don amfani da shi ga marasa lafiya da ke ɗauke da COVID-19 masu shekaru fiye da 18. Bincike da Majalisar Dokokin Ƙasa ta gudanar kan tarzoma da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a watan Janairu da ya gabata bai kai ga gano dalilin da ya sa shugaban ƙasa Donald Trump na wancan lokaci bai yi wani abu ba sama da sa'o'i 3 don hana magoya bayansa kutsawa cikin ginin majalisar tare da yin gama da 'yan sanda, yayin da 'yan majalisa suka nemi tabbatar da ya faɗi zaɓen 2020, a cewar shugaban kwamitin ajiya Lahadi. Ɗan majalisa Bennie Thompson na jihar Mississippi ya shaidawa shirin gidan talabijin na CNN State of the Union cewa kwamitin bincike mai mutane tara yana son sanin abin da shugaba Donald Trump yake yi a cikin mintuna 187 na rashin aiki a lokacin da yake kallon tarzomar da ta ɓarke a talabijin daga wurin cin abinci da ke kusa da Oval Office nasa a fadar White House. Thompson ya ce har sai da muka kusan kaiwa ga rasa tsarin mu. Ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar Republican biyu na kwamitin, 'yar majalisa Liz Cheney daga jihar Wyoming, mai suka ga Trump, ta shaida wa shirin wannan makon na gidan talabijin na ABC cewa aikuwa da zai iya magance matsalar idan da ya ce masu zanga-zangar su tsaya, amma bai yi hakan ba.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya. Tun dai ba yau ba ake zargin cewa wasu manyan sojojin ruwan Najeriya na taka rawa wajen yawan sace ma ƙasar man fetur, wanda shine tattalin arzikin ƙasar ya fi dogara a kai. To yanzu rundunar sojin ruwan ƙasar ta tabbatar da cewa hakan na faruwa, kuma ta yi gargaɗin cewa duk wani sojin da aka kama da laifin satar mai zai ɗanɗana kudarsa. Ga wakilinmu a Niger, wato Niger Delta, Lamido Abubakar da cikakken rahoton.
Rundunar sojan ruwa ta Najeriya ta ja kunnen ma'aikatanta, musamman manya da ƙanana na sojojin ruwa da ke haɗa baki da masu satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta mai arzikin mai, da su shiga taitayinsu, idan ba haka ba kuma labudda za su yabawa a ya zaki. Mai magana da yawun rundunar sojan ruwa ta ƙasa, Kwamado Suleiman Dahun, shine ya fito ya bayyana wa duniya cewar akwai tsararrun jami'ansu na sojan ruwa.
Da suka haɗa baki da masu fasa bututayen mai ana satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta. Rundunar dai ta sojan ruwa ta ce za ta ɗauki matakin saka kafar wando ɗaya da su. Don haka rundunar ta nuna cewar a sabuwar shekara da aka shiga a yanzu ta 2022 za ta tashi tsaye haikan wajen riɓanya ayyukanta sama da yadda ta saba, domin ganin cewa an yi maganin masu fasa bututun mai tare da satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta. Akan haka ne ma ya sa na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar sojan ruwan Najeriya, Kwamado Suleiman Dahun, kuma ga abin da yake cewa.
Abin da yake faruwa shine akwai 'yan kalilan daga cikinmu da suke haɗa baki da wayannan mugayen mutane da ke sace mai da wayansu ayyuka marasa daɗi a tekun ƙasar nan. Babban hafsa Vice Admiral Awwal Zubairu Gambo yana gargaɗi ne ma wayannan kalilan na cikin namu da su yi hattara, in ba haka ba za su rasa aikinsu.
Haka kuma rundunar sojan ruwan Najeriya ta ce a baya akwai matsalolin da take fuskanta, amma dai yanzu matsalolin sun kau sakamakon wasu sabbin kayan aiki da rundunar sojan ruwa ta ƙasa ta raba a yankin mai arzikin mai. Mai magana da yawun rundunar sojan ruwa ya ƙara da cewa.
Matsaloli da ake samu dai ba zai wuce satan man nan ba da ake yi, amma na ina jaddada maka cewa zai wahala nan gaba. Yanzu an kaddamar da Falcon Eye, wani system ne wanda ake iya ganin hangen nesa. So duk wanda ya shigo da ruwan Najeriya muna iya ganin sa da wannan na'urar Falcon Eye din, da kuma akwai wayansu da ake kira Regional Maritime Awareness Capability System da suke nan aka ajiye su a coastline din ƙasar nan. Da wayannan na'urorin satan mai zai zama abu mai wahala nan gaba.
Da haka kuma na tuntuɓi wani tsohon ɗan gwagwarmaya a yankin na Niger Delta mai arzikin mai, mai masaniya ta yadda ake satar ɗanyen mai, kuma ya yi mini ƙarin bayanin yadda lamarin yake.
Ni ne Arab Muhammad, wanda na yi gwagwarmaya na Delta. Satan ɗanyen mai mu ma mun yi shi, mun ga ba riba ne mun haƙura, har gobe kuma ana yi wanda suke da ƙarfin yi. Shi ɗanyen man pipe ne wanda dole za a je a yi operating. Akwai wanda suna karɓa su dafa a nan, so akwai kuma wanda suke karɓa a jirgin ruwa mai ɗaukan kamar ton 500. So wayannan ba yadda za a jirgi ya shigo ne ba tare da jami'an tsaro sun sani ba. So abu ne wanda kwalabo ake yi tsakanin masu yin da ma'aikata, har gobe ana ɗauka.
Rundunar sojan ruwan ta Najeriya dai ta ce ta samu nasarar kama mutane da dama, musamman masu satar ɗanyen mai a yankin mai arzikin mai. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To a gaida Lamido, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da masu iya magana ke cewa wuka ba ta huda shi. Shirin da ya kamar da ya saba yana bin kadin waɗanda aka danne wa haƙƙi ne don tabbatar da gaskiya ta yi halinta. Ku biyo mu cikin shirin, suna na Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, barkanmu da shigowa sabuwar shekara da fatan Allah Ubangiji ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa wannan shekarar ta 2022. A yau za mu kawo muku bitar ƙarshe da muke yi na wasu daga cikin shirye-shiryen da wannan shiri ya yi a baya, don duba ko an samu wani sabon labari ko lamari kan abubuwan da muka zanta a kan sun canza. Mun kawo muku labarin kisan gilla ga matashi Hamza Baba a 2017 a Gombe, da wani ɗan banga dillalin 'yan sandan SAS mai suna Abdullahi Kwamanda ya bi shi da gudu ya yi ta dukansa har sanadiyar raunuka ya riga mu gidan gaskiya a asibiti. Mahaifin marigayi Baba Garba Darazo ya ce sun yi duk mai yiwuwa wajen bin kadin jinin Hamza, amma ina, lamarin ya ci tura.
Ni ina kira ne ina kuma roƙo ga mai girma gwamnan jihar Gombe a Inuwa Yahaya da ya dubi tsakani da Allah ya taimaka kamar yadda Allah ya taimake shi ɗora shi akan wannan shugabanci. Ina kira kuma ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da kuma ainihin babban inspector janar na 'yan sanda Baba Usman Alkali da su dubi su taimake ni akan wannan al'amari. Na yi mamaki kuma har wannan abu ya same ni ba a kai ni gaban kwamishinan 'yan sanda ba, ko kuma shi kwamishinan 'yan sanda ya kira ni ya ce ya aka ya aka, ya bani haƙuri, ko kuma ya ce ga yadda al'amari yake. Har yau babu wanda ya kira ni ko kuma ya zo gidana da ya kawo min wani ɗauki akan abin da ya samu yaro na ba. Saboda haka ina kira da wannan gwamnati mai adalci ta mai girma Janar Muhammadu Buhari, wanda ainihin shine shugaban ƙasanmu mai adalci, da a taimaka a yi dubi akan wannan al'amari da ya same ni, kamar yadda aka zo har gidana aka kashe yaro na, kuma har yau babu wanda ya bi wani kadi, babu wanda ya bi kadi na. Saboda haka nake so ainihin a taimaka mini. Kuma na yi mamaki a yadda halin da ake ciki a wannan gwamnati mai adalci, a ce har haka za ta na samun wannan jama'a, a zo a same ka har gida a kashe maka ɗa, kuma babu wani abin da za a iya maka, kawai sai dai a zuba maka ido, kai kuma ba yanda ka iya, domin kai ba hukuma bane ba, ba za ka iya zuwa ka tada yaƙi ba, ba dama, ba zamaninsa bane ba. Saboda haka nake kira da a taimake ni a bi min kadi akan wannan yaro na mai suna Hamza Baba, don ban yafe akan abin da akan ba gaskiya.
To sai dai babban lauyan al'ummar jihar Gombe, Barista Zubair Muhammad Umar, cewa ya yi.
In ƙorafi suka yi, in kuka suka rubuce, ban ga dai abin da suka rubuta ba, amma hakikanin gaskiya mu dai wannan gwamnati ne bin kadun mutane, duk wanda aka ci zarafi za mu nema masa haƙƙinsa. To idan sun rubuto wa gwamnati ko suka rubuta ta hannun ofishi na ko suka rubuta mai girman gwamna, to hakikanin gaskiya na san wasu da zai turo ta wajen ofishi na a duba abin da za a yi, tunda wannan al'adarsa ne da kuma niyyarsa ce akan cewa duk wani mutumin da aka yi ba daidai ba za a bi kadunsa, za a bi kadun haƙƙinsa. To idan sun rubuto mana muka gani, za mu yi bincike sosai a kai, domin ba duk abin da aka gaya maka ne zai kasance gaskiya ko karya ba. Saboda ka sai ka yi bincike, wannan shi ne adalci. In sun rubuto, kaga mun saurari ɓangaren su kenan, sannan kuma za mu tuntuɓi jami'an da abin ya shafa, sai su ma mu je bahasin su. To daga nan za mu iya ɗaukar shawara mu ce to ga matakin da ya kamata a yi. In gwamnati ce ke kamata ta ɗauki mataki, sai ta ɗauka. Idan hukumar 'yan sanda ce na tarayya ya kamata ta ɗauki mataki, sai mu ba su shawara. Idan ko muna ganin abin da kotu ne za a kai domin ta ji bahasin magana, sai mu ba su masu korafin wannan shawara din. Amma da hakikanin gaskiya ba dama a aiko mana da kuka da ba za mu wani abu a kai ba, za mu yi insha Allah.
Har ila yau a Gombe, mun kamo korafin magadan wani gida a unguwar Kumbiya Kumbiya wanda gwamnatin jihar ta ba da diyya ta rusa don gina makaranta. Asalin gidan masaukin baki ne mai suna Naja Palace, inda bisa al'ada ake aikata masha'a, da kuma yake makwabta da masu busa tabar wiwi. Kakakin magadan Lukman Yusuf ya ce suna buƙatar gwamnatin jihar ta sake duba diyyan naira miliyan 5.8 da aka bayar. Don tun a baya an taɓa taya musu gidan naira miliyan 14 kuma suka ƙi sallamawa.
Tun da 5 years back an taya ta miliyan 14, ko ba haka bane? Ta yi adalci dai. Ta yi adalci dai. Gidan nan masu wanda suka gada wajen mutane 16 ne. Kuma da escalations of price commodity na building materials inda yake yanzu a cikin namu, mun ƙanana ne, ba mu da gidan kanmu. Muna nan muna buga bugan mu, Allah Ubangiji ya taimaka mu. Mun sa hope akan wannan gidan tun Allah ya Ubangiji ya sa haka sai da wannan gidan ya tafi. Wanda bai da gida a cikin mu, Allah Ubangiji zai sa wannan abu ya zama man wuri wansa, ya samu gida na kansa. Amma da akan nan ya zai faru, ya zami wanda yake da hope ya zama hopeless kenan.
Ko akwai wani abin da kake so ka ce ne?
A ni abun da zan ce shine kawai ina roƙon mai girman gwamna ya taimaka, ya taimaka, ya taimaka, ya mana adalci da ya duba cikin wani al'amarin, ya taimaka mana, ya mana adisa mana adalci a cikin wannan abu.
To sai dai kwamishina na ƙasa da safiyo na jihar Usman Beri ya ce saurara za a duba batun.
Saurara su wanda za mu in ya zama mu kasa yi wani abu ko kuma gwamnati ta kasa yi wani abu, to any action da suka ga za su ɗauka nan kuma ba za a hana su. Kowa ma yana faɗi gwamnati tana da adalci. Kuma shi mun san shi gwamna yana da adalci, ba zai shushi wani ba. Kuma ma'aikatansa ba za mu yadda a shushi mun ba. Ai gida a wurin ko nawa aka biya ka, ko nawa aka biya mutum inda wannan wuri yake, kai dai ba daɗi ba. Sai dai duka gwamnatin kawai.
Haka ne.
Yanzu in kana da gida Gombe, a Gombe aka shi an karɓe gidan, ko nawa aka biya ka, ai za ka nemo wani a wannan abin da kake baka.
Haka ne.
Akwai tendency ma ka tafi jeji. Kaga in ba samu gida wanda alin kuɗin da ka da sai maka gida cikin gari ba, kaga dole za ka fita waje.
Haka ne.
Ka gaya musu kar su inda wuri su saurara ne. Sai in an kasa biyan musu buƙata, to nan kuma ni ma ba zan hana su ɗaukar mataki na su ba.
To mun gode, yallaɓai.
Yawwa, to masha Allah, ni ma na gode.
Shirin Ciki da Gaskiya ya kamo korafin 'yan tsohuwar kasuwar unguwar Mpape Abuja da karamar hukuma ta turo motocin rusa gini suka rushe kasuwarsu ba tare da barin ko jama'a sun tattara kayansu ba. Hakan ya ja asara mai yawa, in ji shugaban 'yan kasuwar Alhaji Sa'idu Baru.
Haka aka shigo kasuwa aka dinga rubuka kaya wawa. Ba wanda zai iya ce maka ga asarar da aka yi a nan gurin, sai dai kawai kwatanta ya faɗi. Dan asarar ta riga ta an sari waɗansu, kai kana ja, barayi suna ja. Haka aka zo aka daka wa kasuwan nan wawa. Idan aka ce maka an yi asara nan ta sama da naira miliyan 900 ko 1 billion, ba a ce an yi karya ba. Kai ka shigo ganin nan, kai ka ce an yi yaƙin duniya ne a gurin nan, kai ka ce an saki manyan manyan gurneti a gurin nan, kai dai ka gani shaida ne. To dalilin haka muka koma gefe muka tsamo tsamo saboda ruwa gaba ɗaya ya cinye mu, dukiya gaba ɗaya ta salwanta, waɗansu rashin lafiya ya zubar da su, waɗansu ba sa iya magana saboda takaicin da aka zo aka samu a cikinsa. Bayan kwana 2 shega chairman na area council ya zo ya same mu, ina wai ba mu haƙuri cewa wai bai sani ba. Ya kamata ai mutane su yi amfani da hankalinsu da Allah ta'ala ya ba su. A ce chairman na karamar hukuma an zo an shiga kasuwa irin wannan mai albarka an rusa ta da katafila guda uku, ya ce bai sani ba. Wannan abin akwai abin mamaki.
Kan wannan korafi, mai taimaka ministan Abuja kan labaru Abubakar Sani ya ce za a duba don bin kadin 'yan kasuwar.
Saboda haka su mataki na farko da ya kamata su ɗauka don taimaka ma kansu shine su yi ƙungiya kuma su rubuto ma minista a rubuce. Ga bukatun mu, ranka daɗe, kaza da kaza da kaza. To kaga daga wurin shi minista shi ma zai kira sauran jami'an da suke taya shi aiki ya ce to ku duba wannan buƙata da aka kawo. Shikenan daga wurin sai abi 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 har ka ga insha Allah an cimma biyan buƙata. Amma ba abu ne wanda yake za a yi ci lokaci guda a ce okay sata izin an faɗa an gama ba. Dole sai an bincika a gani ina ne fili, ina ne wuri da aka tanadar na kasuwanci wanda yake ba zai shafi hanya ba, ba zai shafi gidajen wasu ba, ba zai hana kowa harkan shi ba. Su ma za su shiga ciki su harkokin su da sauransu. Saboda haka ma suna da buƙatar a ba su dama su gina ne, wannan daidai ne. Akwai musamman sashin da ke kula da harkan gine-ginen kasuwanni. Saboda haka in suka zo suka kawo wannan buƙata, ko ni suka tuntuɓe ni, zan iya in sa su a hanya ta yadda yake sannu kan hankali za a kai ga samun biyan buƙata in Allah ya.
Masu raro, abin da ya sauka kenan cikin shirin namu na yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shirinmu na farko a wannan shekarar da muke ciki ta 2022. Da fatan Allah Ubangiji ya samar da zaman lafiya a baki ɗaya ƙasashenmu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Amin. Yanzu a madadin wanda har kullum ke taimakawa wajen kawo muku wannan shirin, Nasiru Adamu El-Hikaya. Ni Sarfilu Hashim Gumel daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.
To da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai an manfa a taƙaice.
Jami'an tsaro sun kashe mutane biyu yayin zanga-zangar adawa da mulkin soji a Sudan a jiya Lahadi, a cewar wani kwamitin likitoci, wanda ya kawo adadin mutuwar mutane 56 a zanga-zangar da aka yi tun bayan juyin mulki a ranar 25 ga watan Oktoba, a cewar kwamitin likitoci na Sudan. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran sun ce sun kashe 'yan ta'adda guda shida a wani musayar wuta da aka yi a kudu maso gabashin ƙasar, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwar wasu jami'an tsaro guda uku. Haka an ji cewar shugaban Amurka Joe Biden na shirin tattaunawa da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky domin tattauna hanyoyin kwantar da tarzoma da kuma shawo kan matsalar ci gaba da jirge sojojin Rasha a bakin iyakokin ƙasar ta Ukraine.
To da haka muka zo ga shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin.
Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya taya ni gabatar da shirin da Jumbe Hamza da ya haɗa shi, sai kuma injiniyan mu na yanzu Nelson, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam.